أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin samun arziki mara yankewa. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi wannan sirrin, kuɗi ba zai yanke maka ba. Wannan laya ne, insha Allah idan ka aikata shi har kana amfani da shi, kafin ka gama kashe wasu kuɗin sai wasu sun shigo da yardan Allah. Kuɗi ba zai yanke maka ba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan sirrin mun taba sakinsa a can Mai Nasara Alfalaki, kuma a lokacin da muka saki wannan sirrin mutane da dama sun ji daɗinsa. Shi ne na ce bari waɗanda suke wannan gida na Al'ijaba su ma su ci moriya wannan sirri mai albarka. Na'am, amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin wannan sirrin mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kar a manta a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing. Jama'a da Allah, wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci sosai, domin shine zai ba da dama al'ummar da yawa su ma su dinga ci moriya wannan amfani wannan sirrin. Insha Allah, Allah ban ya samu dace. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun wato sabon 1000 kal, sabon 1000, amma wanda sabo kal, wanda ba shi da datti, shine ake samowa. Idan ka samu wannan kuɗin, sai ka samu tawada, alkalaminka da tawada, sai ka rubuta a jikin wannan kuɗin: la maqtu'atin, la maqtu'atin wala mamnu'a, la maqtu'atin wala mamnu'a. Ana rubuta kafa bakwai a jikin kuɗi, ana rubuta kafa bakwai. Ina fata an gane. Idan aka rubuta wannan ayar, aka rubuta kafa bakwai a jikin kuɗi, sannan sai ka samu zare. Amma zaren da saka samu, wato adadin kuɗi na takarda da kuke amfani da shi a ƙasar ku. Kamar misali yanzu a Najeriya, kuɗin takardar da ake amfani da shi a Najeriya wajen kala takwas ne. Akwai ₦5, akwai ₦10, akwai ₦20, ₦50 da ₦100, akwai 200, akwai 500, sannan akwai 1000. Wannan kala takwas ne. Sai ka samu zare adadi kala-kala adadi takwas. Ina fata an gane. Zare za ka samu, misali yanzu idan ka samu fari, ka samu baki, ka samu kore, ka samu ja, ka samu shuɗi, ka samu yellow, har aka sai ka samu kala takwas. Idan ka samu wannan zaren, amma ina magana ne ga waɗanda suke Najeriya, su ne za su yi amfani da 1000. Amma ga waɗanda suke Niger, za ka yi amfani da jika, wato saifa 10,000 shine babban kuɗinsu, wato jika 10 shine jikan babban kuɗinsu. Kai da kaka kuma kun da kuke Libya, babban kuɗin ƙasar ka za ka samu. Duk yankin da kake, irin kuɗin da kake kashewa, wanda ya fi kowane kuɗi girma ake samowa. Sannan sai a yi wannan rubutu a kai. Ina fata an gane. Na'am. Idan ka yi wannan rubutun kuma ka samu wannan zare, adadin kuɗin da kuke amfani da shi a ƙasar ku.
Sannan sai ka naɗe wannan kuɗin, ka naɗe wannan kuɗin, za ka naɗe shi laya. Idan ka naɗe shi, in ka gama, sai ka sami hawainiya amma mai rai, sai ka yanka shi domin kitsensa ake buƙata. Kitse wannan hawainiya shi kaɗai ake buƙata. Idan ka samu kitsen, sai ka shafa wannan layan da ka naɗa da wannan zare kala takwas, wato a Najeriya kenan. Kuma in dai a wani ƙasan ne, adadin kuɗin da kuke amfani da shi, in dai kala 5 ne, in kala 10 ne, adadin zaren shine zaka samu. Amma kuɗi na takarda, banda, wato banda kwandaloli, na takarda ake nufi. Na'am, idan ka naɗe, sai ka samu kitsen hawainiya, sai ka shafa wannan layar. Idan ka shafa wannan layar, shikenan, aiki ya kammalu. Sai ka ɗan bari ya sha iska. Idan ya sha iska, sai ka ɗan shafa turare mai kamshi, kamar irin su in ka samu Alkalin Goma ko Kamfani, ko in dai turare wanda yake da kamshi sosai mai daɗi. Sannan sai ka dinga sa wannan layar a aljihunka. Kuma in baka sa aljihu ba, ka dinga sa a cikin kuɗinka. Inda akwai wani gurin da kake ajiye kuɗi ko a shagonka, sai ka dinga sa wannan layar a ciki. Insha Allah kuɗi ba zai ƙara yanke maka ba da yardan Allah. Wannan sirri mujarrabin ne, domin da kaina na jarraba kuma na tabbatar da shi aka. Amma wannan layar a dinga kula da shi sosai, domin in dai baka kula da shi, misali yanzu ko za ka yi wanka ka dinga ajiyewa gurin da ka ga dama, zai iya ɓata. Kawai za ka iya ajiye wani guri kawai haka nan kawai zaka daina ganin shi. Haka yake. Allah ban ya samu dace. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko a tuntuɓe mu akan WhatsApp number ɗin mu. Amma kar ka tura sako, domin idan ka tura sako akan WhatsApp zai ya kasance ba za a samu duba sakonka da wuri ba. Kuma za ka iya ajiye mana tambayarka akan comment section namu. In Allah ya so idan za mu karanta kuma za mu baka amsa. Allah ban ya samu dace. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu kuma ya ba mu arziki masu albarka dan girman Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.